Buhari, me za ka ce akan juyin mulkin da aka yi wa Bazoum?
Wannan ta'addanci ne.
Me ka ce?
Wannan ta'addanci ne.
Yanzu dai Buhari, kana so ka ce min sojojin da suka yi wa Bazoum juyin mulki su ne 'yan ta'adda?
Saboda haka su ne 'yan ta'adda ɗin.
To akan me ka ce haka?
Tunda ba a ce a hukunta mutum ba sai an kama shi, an mai shari'a, an san laifin shi.
Wannan haka yake, Muhammadu Buhari, amma wasu daga cikin mutanen Nijar na sun ce wai Bazoum baya musu adalci.
Yana riƙe amanar al'umma da suke hannun shi.
Akan me ka ce haka?
Idan mutane suka tsaya suka yi tunani, in suna so su yi mana adalci, in na ce mana ina nufin wannan gwamnatin, a lokacin da muka zo yaya halin ƙasa yake?
To yanzu wasu daga cikin mutanen Nijar sun ce da sa hannun Bazoum wajen hana ci gaban ƙasar Nijar.
To amma abin da ya kamata mutane in sun ga wani abin da ake yi ba daidai ba, su haɗa kansu su zo su ce wa ga abubuwan da ake ba daidai ba. Hukuma dole ta tsare halin jama'a.
To saboda me ka ce haka?
Haƙƙin hukuma kenan, ta tabbata jama'a ba a cutar da su ba.
Yanzu dai Buhari, kana da wata shawara ko kuma wata dabara wacce za a dawo da shugaban ƙasar Nijar Bazoum ya ci gaba da mulki?
To eh, saboda haka ina so ka fito ka gaya min gaskiya abin da ka sani, in ba kana tsoron ka aje ka koma gida wasu baka kashi.
Yanzu dai Bazoum, kana sa ran cewa za ka dawo kan mulki ka ci gaba da mulki na shugaban ƙasa a ƙasar Nijar?
Insha Allahu.
Don haka ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin za mu ci gaba da kawo muku interview comedy waɗanda za su ringa nishaɗantar da ku. Kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.